Isra'ila Police da kuma Internal Security Agency na ƙasar Iran sun kama ɗan ƙasar Amerika da bayyana bayanan sirri wa ƙasar Iran. Sun kama shi ne 9 ga watan 6 na wannan shekaran, bayan an gano shi cewa an ba shi aikin ya ringa tracking, ya ringa nuna wurare, muhimman wurare, sannan kuma ɗaukan hoton muhimman wurare da kuma bayyana bayanan sirri na sensitive places a ƙasan Isra'ila. Ɗan ƙasar Amerika ne, shekaransa 20, sannan an gano cewa ya fi wata da watanni yana waya da ƙasan Iran, intelligence agency na ƙasan Iran, yana gaya musu bayanan sirri da abubuwan da ke sensitive areas a ƙasan Isra'ila. Chief Police Amichai Panta shi ne ya bayyana haka, ya ce za su ci gaba da binciken shi, sannan kuma za su yanke hukunci a kansa, sannan kuma za su yi bincike su gane cewa yana zaune a ƙasan Isra'ila a matsayin ɗan ƙasa ne ko kuma ya zo ne a matsayin tourist, ya zo ne a matsayin ɗan buɗe ido, yawon buɗe ido, ko kuma ya zo ne yana zama a ƙasan Isra'ila. Suna so su yi bincike a kansa su gane cewa shin ya taho ne kawai a matsayin tourist ko kuma ya zo ne yana zama a ƙasan Isra'ila na har abada. Sun gano shi ne inda suka gano cewa yana waya da Iran Intelligence Agency, yana waya, yana musu bayani, sannan su ƙasan Iran ɗin suna biyansa in dollars, suna biyansa in dollars cewa every hour abin da ya bayyana su kuma za su biya shi wannan kuɗin. Every hour ga kuɗin da za a ringa biyan shi, every hours suna biyan shi wannan kuɗin, kuma yana ba da bayanan sirri. Har yanzu dai ƙasar Amerika bata ce komai ba, an kama cikakken ɗan ƙasanta da bayyana bayanan sirrin ƙasan Isra'ila, amma ƙasar Amerika har yanzu bata ce komai ba. Su kuma Isra'ila sun ce za su yanke mishi hukunci nan ba da jimawa ba, za su filing ɗin case nashi, za su yanke mishi hukunci a gaban kotu bisa laifin da ya yi. Sannan kuma sun yi bayanin cewa a shekarar nan, a shekara 2, sun kama masu bayyana bayanan sirri wa ƙasar Iran. Cikakken Yahudawan ƙasar Isra'ila mutane 60 aka kama wanda suke bayyana bayanan sirri wa ƙasar Iran, wanda suke waya da intelligence agency na ƙasar Iran, suna musu bayyana bayanan sirri na sensitive areas. Sannan su Isra'ila sun yi bayanin cewa za su ci gaba da bincike su gano mutanen da suke bayyana bayanan sirri wa ƙasar Iran, wanda ana biyan su kuɗi su bayyana bayanan sirri. Idan kuka iya tunawa, kwanaki ma an kama wanda yake aiki a THAAD, wanda yake lura da THAAD, wato Terminal High Altitude Air Defense System, wanda ake kiran shi Iron Dome na ƙasar Isra'ila. An gano shi wanda yake operating ɗin, ƙasar Iran sun yi recruiting ɗin shi wanda zai gaya musu yanda ake harba shi wannan Iron Dome, yanda ake positioning ɗin shi da kuma yanda za a rusa shi, yanda za a rusa shi. Ya ba da wannan bayanan sirrin kuma ƙasar Isra'ila sun kama shi, inda ya tabbatar cewa ƙasar Iran sun ba shi maƙudan kuɗaɗe mai yawa saboda ya yi wannan aikin, kuma ƙasar Iran sun samu bayanan sirri daga gare shi. Su ma ba wani abu ba ne, saboda su ma Isra'ila suna da Mossad agents wanda suke zuwa ƙasar Iran saboda su je su samu bayanan sirri, su ma ana kama su. The same thing yadda suke wa ƙasar Iran, Iran ma su ma suna yi musu saboda su ma su samu bayanan sirri. Saboda through bayanan sirri ne za a gano inda za a kai maka hari, inda za a gama da kai. Allah sa mu dace.